Na fi kowa jin ina da aji kuma na zarce celebrity. Wane gayu za a fi mu haba mu da muke da Sayyadi Sadati mai yayi. Zamanin ka ake gaba da gaba shugaban beauty. Maƙiyan mu aje a ɓadda wibilitin mu mu nuna kal. La ilaha illallah, Allah ne annabi ya ƙure a daka a ko akwai magana.
Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatun Rasula a yage.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masoya na, masoya manzon Allah baki ɗaya. Kai tsaye dai sunana Fatima Aminu Farhat, wacce aka fi sani da Mai Indararen Yabo.
Yawwa, dama shi ne abin da zan tambaya. Na ji ana cewa Mai Indararo. To ga shi indararon na yabo ne.
Gaskiya ne.
Sai da me yasa ake ce miki Mai Indararo?
To, Mai Indararo dai suna ne da ya samo asali a kasida ce gaskiya. Kasida ce na yi ta Annabi indararen zubar ruwan alkhairi. Wane ne yake ba da kyauta kamar indararo in ba manzo Allah ba? To shine wannan kasidar da na sa mata suna Indararo, to sai ake cewa ga mai kasidar Indararo. To shine ga mai din sai aka cire, sai aka mai da shi Mai Indararo kawai.
To. Wannan kasida lallai akwai buƙatar tunda ta zama ta shafa sunan yanzu.
Gaskiya ne.
Yanzu duk inda aka ce Sayyada Fatima ne, ba ce Mai Indararo ba kowa ne yake ganewa ba. Sai da a ɗan yi mana ita mu ji ko da amshi da baiti ne.
Indararen zubar ruwan alkhairi ya Abul Fadima Mustapha Rasulu ma'aiki, wanda ya so ka ya so jininka bai taɓewa. Wannan shine amshin.
Sallallahu alaihi wasallama. To shikenan, sai da bayan mun ji suna da lakabi za mu koma mu ɗan takaitaccen tarihi, sannan mu shiga abin da ya shafi sha'inci, ma'ana harkar yabon Annabi alaihi salatu wassalam.
Haka ne. To, kai tsaye dai sunana Fatima Aminu Farhat kamar yadda na faɗa, kuma an fi sani na a harkar sha'iranci da Mai Indararen Yabo. To ni an haife ni a Saudiya kuma na ɗan yi wayo a can, mun dawo nan. Na yi makarantar primary Fage Special Primary School, na yi boarding school GGC Dala. Har aka kawo wannan ƙadamin insha Allah.
To kenan sai da ma Balarabiya ce ne.
Tuba nake ya sai.
Eh. Ba za ki masu sauraron mu larabci ba sai da.
To ai baka san wani abu ba. Duba da na dawo nan ban iya larabcin ba ai.
Ya salam, ya gudu.
Mama na ko da yaushe tana ce min larabcin ya gudu. Amma fa ita ta iya.
Eh, kin ce ne yanzu abin ya tafi.
Wallahi tallahi.
Kano ta danne larabcin.
Ka bari kawai.
Da sai in ce ya kamata a yi da larabci ba sai da.
Gaskiya dai, gaskiya dai.
Wallahi.
Allah sarki.
To masu kallon saurari, kun ji takaitaccen tarihi na bakuwar mu Sayyada Fatima Mai Indararen Yabon Annabi alaihi salatu wassalamu. Sai da yaushe kika fara kasidin yabon Annabi?
Ba za a fi shekara 5 ba. Duba da da gaskiya ba kasidar yabo nake yi ba. Sanadiyar wata ɗaliba ta dai haka ake ce min tana yabo, babanta yana rubuta mata, sai abin ya dan burge ni. Na ce to ki kai ni gurinsa, na ce masa ni ma ya dinga rubuta min, sai ya ce a'a, ai ke kina da basirar waƙoƙinki haka, sai dai ki je ki fito da kari, ni kuma sai na miki baituka. So daga nan ma sai ke min wayo, sai ya ce to ki baiti bakwai. Eh, to in na ɗan yi, in na ƙaƙare sai ya ƙara samu a lokacin. Amma dai yayi rantsuwa akan ba zai taɓa min kasida complete ba. Haka haka yana ragewa, wata ran ya ce uku zai yi, har aka dawo ma ya ce duka ke zaki, sai dai in duba. So wannan shi ne asalin farkon fara abin.
To da can kina waƙoƙi na yabo ne ba ke, ko kuma a kawai a lokacin ya ka fara waƙoƙi ma gaba ɗaya?
A'a, daman can gaskiya ni tunda na tashi ina waƙoƙi da abin da ya danganci in za a yi biki a familin mu haka, birthday ko sauka ko me, kawai zan yi waƙa. Ni na taso gaskiya a ra'ayin ina son zama waƙiya dama. To kuma ina ganin wannan sai na ga a'a, ga hanyar da ya kamata in amfani da basirata, sai na aje can. Ko in ce ba aje sanai ba, tunda can zan iya cewa sana'a ne.
Ai yanzu ana ɗaya da
Yawwa, can sana'a ne har yanzu idan mutum zai biki to zai iya kira na wanda ya waɗanda suka sani kenan, amma dai yanzu nan ɗin ya fi ƙarfi.
To ai yanzu ana raba biyu.
To ai wannan soyayya ce.
Gaskiya ne.
Shi kuma wancan sana'a ne.
Haka yake wannan.
Shi ne.
Sai da ita wannan kasida da kika fara yi ta yabo, ko an riƙe sunanta da kuma ko a ɗan rera mana kaɗan a cikin ta?
Lokacin ni da Yasa ya taɓa rubuta mana wata ƙasida, a amshinta yana cewa, in ban manta ba, "Nana Fadima yar gata, sanki ne yake daɗa saita mu."
Wannan kasida ya rubuta mana, sai muka je muka yi mu biyu, ita ce ta farko. Ana kuma sai na yi kasidar makaranta ta. To daga ita sai basirar kasidar Indararo ta zo mu, ita ce ta uku, sai kuma ta zama bakandamiya.
To na ji kin ce kina da
A da fa amma.
Ai ba a yi a tarihin da ke faɗi cewa kina da makaranta ba ko me ke karantarwa a ciki. Saboda abin yana da burgewa da ban sha'awa, sha'irai da ake ta ƙorafi cewa ba ma sa tsaftace harshe, a ce gashi ɗaya daga cikin sha'iran mu har makaranta ce da ita.
Eh, ai lokacin makarantar kafin mana shiga harkar yabo ne. Duk mutumin da aka ce ya girma, ya gama secondary school, ya yi sauka, to zaka ga malaman wannan makaranta idan yana da hazaka za su mai da shi, shi ma ya dinga taimaka musu. So daga wannan kuma da na dawo unguwa, sai na ga bari in buɗe iya ta 'yan mata, mu dinga yin abin da ya danganci mu dai sirrinmu na mata da sauransu. Abin da kaga wani malamin ba zai iya fitowa ya maka wani bayanin da ya danganci tsarkinmu na mata ba da sauransu, sai na buɗe wannan ɓangaren. In aka yi Ƙur'ani sai mu yi wannan ɓangaren. To aka dai makarantar tun kamar wasa, sai na ga ana tana ta cika, tana ta cika, tana ta cika a lokacin kenan. Amma da yabo ya ƙarfi, wallahi za idan gaskiya yanzu ba ma lokacin haka.
To kenan sai da idan na fahimta, ita makarantar ba sha'irci ake koyawa, ma'ana consultation ne na abin da ya shafi rayuwar mata kenan.
Wallahi kawai Ƙur'anai muke koyawa da hadisai da abin da ya danganci fiƙihu. To abin da muke koya a nan, na samu ɗalibar da ita kuma ta haɗa ni da babanta. Ka fahimta? Sai na koma sha'ira.
To a cikin ɗaliban makaranta.
Yawwa, a cikin ɗaliban makarantar na samu ɗaliba ta musula.
Eh, alhamdulillah. To sai da ban sani ba, zuwa yanzu kin yi kasidu za su yi nawa?
Eh to, zahirin gaskiya ni ba mai ra'ayin yin kasidu da yawa bace barkatai. Dan a shekara zan iya cewa a shekara zan iya fitar muku da kasida guda uku.
Gaba ɗayan shi.
Amma zan zauna in tace in fitar muku da kasidar da a cikin duka ukun nan na san al'umma za su ji daɗin su, kuma ina sa ran Annabi ya karɓa. Ka fahimta? Ba wai in je a shekara in fitar da kasida 30, 50, a'a. Ni gaskiya ban da wannan ra'ayin. Ina tsaya in natsu in san me zan yi.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To kenan duk da haka za su yi guda nawa za a ce wanda aka yi?
Za su iya kaiwa 40 da wani abu.
Sai an tara aiki.
In ban manta ba. 40 da wani abu.
To a cikin wannan kasidin sai da kina da bakan damiya?
To, bakan damiyan nawa an zo tambayar da nake kasa ba da amsar ta. In aka ce bakan damiya ana nufin kasidar da ta ɗaga ka ta baka suna, to amma ni akwai wani abu. Kasidar da ta bani suna sunanta Indararu, kamar yadda na faɗa maka. A eriyoyi, lunguna kenan, unguwanni, kafin harkar social media. Kasidar kuma da Allah ya ɗaga ni social media kowa aka san ni, ba zan manta ba, kasida ta ce ta Hasbunallahu. Kasida kuma da ta kuma fito da ni aka kuma sani na ita ce Akwai Magana. To kaga na kasa gane wacce ce bakan damiya a cikin su. Yanzu idan na haɗu da irin ku sha'irai, ba ma su san kasida Indararo ba. Amma 'yan lungu, 'yan lunguna, unguwanni haka, to su kuma sun fi gane, waɗanda ba su harkar, musamman manya, sun fi gane wannan kasidar Indarara. Amma yanzu duk inda na shiga a duniya kawai in yi musu kasidar Akwai Magana, su ba su san waccan ba. To ka fahimta, shi yasa aka magana sai in ce bakan da maina guda uku.
Eh, gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? Wannan shi ne.
To mu ɗau wannan Akwai Magana ɗin. Dan tunda aka ce akwai magana, ya kamata a yi magana a kanta. Ina jin kamar ita ce kika fara buɗewa da ita ko?
Gaskiya ne.
Me yasa aka sa mata ma dai Akwai Magana? Mu fara da sunan.
To, na gama kasidar sai na ga kamar gaba ɗaya ta ɗan ƙare da tambaya tambaya. Ka fahimta? Sannan kuma gaskiya dai raina ne ɓaci dai kasidar.
To.
Gaba ɗaya raina ne ɓaci. Akwai wata ƙawaye na sun ɓata min rai akan harkar yabon, waɗanda da ba yabon nake ba, ka sani dole akwai ƙalubale, ka dawo nan. Haka yake. So an ɓata min rai, sannan kuma ina kan social media na ji yan izala ma suna wata maganganu, shi ma da raina da ya ɗigon zuba duk ya haɗu, sai na tattara kowa a nan a wannan kasidar. Shi yasa wasu suke cewa habaici ya fi yawa, amma ba habaici ba ne ba, ina yi ne daman dan a fahimta.
Eh, sako ne.
Zaka ji amshinta me yake cewa, na fi ko mene, ban amshin dan Allah. Matsaloli mun yi kai da kafa. Ina nufin mu fa da matsala yanzu babu. Damuwa kuwa to mun daɗe da faɗa da wannan damuwar. Ka fahimta?
Na gane.
Tunda na gano, saboda me? Tunda ni fa yanzu na gano gwanin waraka. Na fa bar wannan harkar nanayen. Waye manzon Allah ake magana. Sai nake tambaya, to ko akwai magana akan wannan magana da ne? Shine wannan, shine amshin. Yauwa, kaga kowa zai ce ba magana. To wannan shine.
Akwai wani salo da kike a cikin kasida wanda yake da matuƙar burgewa, yanayin yadda kike tambaya, musamman kina yin majalisi. Za a ga kina nishaɗi, kina dariya, kina waye. A wajen rubuta kasida haka kika tsara ko kuma kina majalisi hakan yake zuwa?
To, ni ban sani ba. Kowa yana da yanayin acting ɗinsa in yana yin majalisinsa. To ni kuma ka san kowa baya ganin kansa.
Haka yake.
Sai dai wani ya gane masa. Akwai wani, ba zan manta ba, dan ambato ne, yake cewa shi abin da yake burge sa, ga ta dai ba jiki ba, amma tana kasidar da izza haka, tana ta ko akwai magana irin inda wani nan zai magana fa zai da ku. To abin yana burge mutane. Sai yake cewa da na ce ina son a bani nan ba san kuma masa wace magana ne, sai ya ce ni fa tsoro nake yi wannan kar ta zo ta bubbuge. To na yi dariya sosai sosai. Kuma sannan idan ba a yi wa makiyan haka ba, ba za su gane me ake nufi ba.
Haka yake.
Ka fahimta? To wannan kawai shi da dalilin.
Saƙon kasidar ne dole
Yawwa, haka kawai kasidar ta zo, to saboda haka haka za a yi ta.
Sai da ita wannan ko kuma mu ajiye ta, akwai bakan ne mai taki ta biyu ai. Ita ce na zama mai magana akai bayan inda Yawa, hasbunallahu, ita kuma ya take?
Hasbunallahu. To, ita tarihi ne akan ta. Hasbunallahu kasida ce da na rubuta ta wajen shekara 4 a ajiye a takarda, ban taɓa kallon ta ba. A cikin kasidu na ma na ɗauko, ka sa ka ji ka fi son wannan.
Haka yake.
Wannan ba ka santa sosai. To ita ce nake ji ba na so. Wata rana sai wata yarinya take ce mini da Allah in rubuta mata, ina rubuta musu, in rubuta mata kasida. To ta dame ni lokacin ina busy da yawa, sai na ɗauko mata ita. A ƙa'ida amshin a da haka yake cewa ya najamul huda annabi salamun alaika. Da na ɗauko mata sai na ɗan gyaggyara mata, duba da shekara 4 da aka rubuta akwai kalamai na ɗan yarinta, ka fahimta, yanzu kuma an ɗan daɗa gogewa. Sai na ɗan gyaggyara mata rubutun kalaman. Sai na ce to ta je ta buga. Ta ce in raka ta. Muka tafi studio, na raka ta, ta buga, aka yi kiɗa. Ta buga buga a ciki. To daman na yi baitin hasbunallahu. Sai na ce ina son zan yi baitin nan da bakina, sai ya cire min shi a matsayin ringtone, zan sa a wayata. A matsayin kasidar ba ta bace. Sai na yi wannan baitin hasbunallahu ya Allah wa ni'mal wakil. To har zuwa dai ƙarshen sa na yi baitin, sai na ce ya cire min, sai ta ji yayi daɗi. Ita kuma tana so a unguwarsa a san cewa fa ni na bata kasidar nan ta saddi. To shine sai ta ce in bar wannan muryar a cikin kasidar ta, sai na bari. To ni kuma da na cire, sai na zo na fara tura Aminiya ta, ba harkar yabo take ba. Na ce gashi nan, ke ma ki sa ringtone, kin ga ai tsari ne hasbunallahu. To ta sa wata nan take ce mun, sai ta ga miciji aka ga miciji a gidansu. To irin ana kashe saka san mata. Sai kawai da ta zo ta daura a TikTok, sai ta saka wannan hasbunallahu akan abun macijin nan. To daga saka wannan, to ka san in Allah ya dai kasida za ta ɗauko. Mutane aka dinga hawa, aka dinga hawa. Ni lokacin bana TikTok. Ta ce mini ke kin ga kasidar ki kaza kaza. Na ce wai wace kasida? Aka na ce ke ringtone ne fa. Ta ce ayyukan mutane sai hawa suke. Ana nan kawai sai malami na kira ni, wannan baban yarinyar. Yake ce min wai wace kasida kike ne, an ce ana ta abu a social media. Sai na ce wace ce? Sai ya ce min wata kasida addu'a. Na ce baba, ringtone ce fa ni na yi, na ma riga na ba da kasidar. Ya ce kai, to ai lalle lalle ki je ki buga ta. Na ce gaskiya baba, gani nake ni da nake creating da kaina, kuma in zo in ba wata kuma bugawa, ni sai nake ganin kamar wai ni ana wata tunanin na yarinta fa na kasu ne. Sai ya ce a'a. Sai na ce to shikenan. Tun da kasi sai yake ce min tun da kasidar nan ta fara ɗaguwa baki san me Allah yake nufi ba. Sai na ce to shikenan baba, zan yi kasidar amma zan yi ta Fadima tunda ita ta annabi na mata. Sai ya ce to a'a, ai kuma hasbunallahu da yake ambata annabi kike ambata, kuma in kika canja shi can fa ya riga ya tafi. Sai na yi shiru. Ya ce ke ai kina da basira, ki sake yin ta annabin, an ya so kar ki ɗauki baiti ko ɗaya a waccan. Sai na ce mai to a da amshin yana ya na jamul huda annabi salamu ne alaika, sai na mai da shi karimus sajaya assalamu ne alaika. Ka fahimta? Sai aka je aka ɗaura kasidar da wannan kiɗan yarinyar. To shine sanadiyar. To kaga ashe ni kasidar ma jira na take yi, ni ban sani ba.
Ƙwarai kuwa.
Wannan to shine tarihin ta wallahi.
Allah ya To sai da kenan za a cewa ke kina da mai zuwa miki ma kasidu?
Ai sosai.
Mutum ɗaya ne ko wancan malamin da kika faɗa ne?
To zahirin gaskiya shi ɗaya yake duba min kasida, saboda baya ma barin mu. Daman shi ma na gaya maka bai taɓa min kasida complete ba, saboda yana so mu iya rubutun, ya kasance duba mana kawai yake yi. Ko wani ne ya rubuta mana zai ce, akwai lokacin da ba zan manta ba, na manta sunansa, wani da daɗewa a can cikin ɗan dishe, ya ce ya rubuta kasida in zo in buga. Wallahi ya hana ni, ya ce karki buga, ina jin tsoron sanda zaki ɗaukaka Wani ya ce ni ne fa kaza, sai ya ce na fi so ki iya da kanki, yanda ko da bayan raina idan kika rubuta sai ki samu wani ya dinga duba miki. To a haka wallahi ni gaskiya, zahirin gaskiya, da na ɗauki abin kamar tsana. To sai daga baya sai yanzu nake gane ashe soyayya ce. Har wai ni ma yanzu wani ce zan rubuta wani in ce amma je ka a duba. To sai nake sai in yi hawaye in ce ashe ma ni so na yake.
Allah sarki, lokaci ba.
Wallahi, wallahi Allah.
Kenan Sai da ba taɓa rubuta miki kasida ba, ko kuma daga baya bayan kin tsaya da kafa kin samu ana rubuta miki?
Ni babu wanda ya taɓa rubuta min kasida in ban da shi a wannan lokutan da na gaya maka. Shi ma daga baiti 7 sai da ya ce yanzu kuma huɗu zan miki. Goban kika kawo ta ya ce yanzu kuma uku zan miki, je ki yi 10. A haka a haka a haka har ya dawo ɗaya zan miki, har ma ya dawo ba zan miki ko ɗaya ba, je ki baitukan ki guda 12 ko 14, sai dai in duba. Ka fahimta?
Na.
To daga shi kan wani bai taɓa rubuta min kasida ba. Hana rantsuwa, na tuna akwai Sharu Al'anwar. Na taɓa zuwa nake ce masa ni kan ina son ka rubuta kasida. To ya rubuta min wata kasida, na buga kasidar fa, amma yanzu ban taɓa majalisin ta ba. Wallahi Allah, duba da kasidar, ka fahimta, ta yi daɗi sosai. To amma ta canja min salon kaina ni kuma. Ka gane?
Wane mutum?
Yawwa, ni kuma ina son idan ka ban kasida in yi maka yanda kake ka bani ita.
Eh, shi ne.
Amma kuma a ra'ayina da za a bar in yi salo na, zan fi jin daɗin ta. Ka fahimta?
Haka.
To wannan ra'ayin dama yana ƙara hana na ansa kasidar wani. Daman kuma ban da ma ra'ayin gaskiya, ni na fi son in rubuta da kaina. Inda dubawa a duba mun. Na fi jin daɗin haka.
To sai da wani lokaci kika fi jin daɗin rubuta kasida?
Tsakar dare.
Bayan an yi ƙiyamar laili kenan.
Tsakar dare, sannan kuma in raina ya ɓaci.
Ana cikin fushi.
Wallahi kawai in ina cikin fushi to kawai ina ta rubutu.
Wane mutum?
Wallahi wata ran kuma ka ji bacci kwata kwata ya ɗauke da sauransu, to zan zo ne ta rubutu, ne ta rubutu. Ni na ma fi samun basira gaskiya irin tsakar daren nan. Wannan shine.
To sai a cikin kasidinki wacce ce wadda kika fi wahala wajen rubuta ta?
Wahala? To ita dai wannan hasbunallahu ba wahala ne gurin rubuta ta ba, amma ta ban wahala. Ka san gurin me? Da na buga ta, ni mace ce wacce ni ba na bin wai arha, can a ce studio tun lokacin a ce 5,000, can kuma a ce 10,000, to zan tafi na 10,000 nan dan amin abu mai kyau. To kuma in dai na jiyo mistake guda ɗaya, to fa zan koma ko da zan ba da kuɗi.
A gyara shi.
To a ciki sai na ji wani baiti muryar dai bata min daidai, sun dan bambanta. Sai da na koma har sau uku akan hasbunallahu a gyara ta. Kuma duk komawa zan ce ga kuɗi. So a koma ta ƙarshe ne za a tura min gyararriyar, na ciro memory na na ba da. Ashe wai ba a sawa abun menene, sai dai a tura ta waya. Ana sawa memory na ba zan manta ba da abubuwan tarihi na komai yayi formatting. Na yi shiru kamar in kuka. Saboda ka san abin tarihi shi memory ba dawowa yake ba.
Ya tafi.
Wallahi to na ta bani wahala wadda kasida sosai. To amma dai ba a rubutu ta ban wahala ba. Kasida da ta ban wahala a rubutu wata kasida ce abadan. Ita ce kawai ta ban wahala.
To ma yanzu kanta wata kalmar rufe da ita. Amma wacce ce wadda kuma ta fi cikin sauƙi kika yi ta kamar shan ruwa?
Cikin sauƙi kamar shan ruwa akwai magana.
Oh. Duk abubuwan da aka fara a ciki ɗin nan.
Wallahi. Ai na gaya maka ita daman sai da aka ɓata ran, kuma na gaya maka ni na fi iyawan aka ɓata min rai. To sai na ga na yi ta nan da nan. Wannan shi ne.
To sai da mu kuma ɓangaren wani ƙalubale kika fuskanta a harkar sha'iri?
Kai. Wato kowa da ka gani yana kan nasara. To da za a ce ka waiwaya ka samu ƙalubalen da ya samu, sai ka ji wani ba ma ka sha'awar nasarar tasa. Na fara samun ƙalubale ni tun daga gida. Mamana tana son harkar, wasu daga cikin 'yan uwa suka ji ba sa so. An zo har zama aka yi irin family meeting ɗin nan a kaina akan ba a so in shiga harkar kaza kaza kaza. Na ce mahaifiyata kin yarda da ni? Ta ce na yarda da ki. Na ce to wallahi wallahi ki yarda da ni. Shikenan sai ta ɗan karkaɗa magana kunnanta daga maganganunsu. Kuma yanzu alhamdulillah a nasarar da aka samu yanzu har da su ake zuwa a gode Allah. To kaga annabin kenan. To akwai wani bawan Allah da wani ƙalubale da ba zan taɓa manta sa ba. Dan har kasida na yi a kansa Nake cewa kai ne da fa'ina kuma ni kai ne jalabina annabi. So wani abu ne ya faru ba zan manta ba, na je wani maulidi. Ni na taso gaskiya da farin jinin ana suna harkar kasida. Na je maulidi na yi yabo, lokacin ana yayin kasidar Indararan, kaga ba a yi wa'innan ba. Sai mutane, ina da yan riyala lokacin. To in muka je suna rawar riyala ɗin nan suna burge mutane, saboda ina nutsuwa in sai musu kaya in musu kwalliya. To sai aka dinga ta ƙara a ƙara a ƙara ɗin nan, ka san mutane.
Eh, an ji daɗin.
Eh, a ƙara a ƙara. Na waiga na ga malamai a gabana, na waiga na ga sha'irai mata da maza, na ce kai, sai na ce musu ayi haƙuri, ba zan ƙara ba. To daga wannan ni dai na manta me ya haɗa ni da MC. Muka ɗan yi cece ku ce, duba da ni suna na Fatima, ni ma ba haƙuri garan ba. Muka ɗan yi cece ku ce, sai ya biyo ni hanya, ga ni ga mahaifiyata ga mutane na, yake cewa kasidin naki ma da duk ba daidai ba, wallahi in dai ina raye sai na shafe ki. Na kasa manta wannan maganar. Na ce shafewa? Umma ta ce ta Allah ba taka ba. Muka yi gaba, bayan mun tafi sati ɗaya da wannan abun na yi wani irin accident. Wallahi kafata sai da na yi wata 3 da wasu 'yan kwanaki ɗauka ta maki a kai na ban ɗaki. Na kasa manta wannan abun. Mutane aka zo gidan mu a ƙa'ida, gidan mahaifiyata, to muna da dokar namiji in dai ba ɗan uwan ba baya shiga. Amma saboda wannan ciwon sai da ya zama gidan ƙofa a buɗe take, kowa ya shigo dubiya, kowa ya shigo ya tofa abin da ya ga dama. Ni dai kawai na neman sauƙi. Wallahi na zama gurguwar ƙarfi da yaji. A lokacin na yi a wannan jinyar na yi kasidar Annabi kai ne dafa ina, kuma na ba da labari a cikin kasidar. To wannan kalubalen wallahi na kasa manta sa sosai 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 sosai. Sai kuma wata wai da ta ga ana yawan yi min liƙi, shi wannan ba ƙalubale ba ne, abin dariya ne, wai take ta wai asiri take kafin ta zo gurin. Wallahi Allah, asiri take kafin ta zo gurin. Na ce to ga sunan dai barkatai suna da yawa.
To mu taɓa nasarori.
To a lokacin da na fara ɗaukaka, ni ba sana'a nake yi ba, kaga kuwa maganar in riƙe kuɗi da yawa babu shi. To ƙasidar Hasbunallahu, a tun kafin in fara TikTok page ɗin wannan ƙawata da na ce maka ta ga maciji, a shi sai ta haɗu da wata baiwa Allah, ta mata magana ta DM a TikTok, take cewa da Allah ƙasidar nan taki ta yi daɗi, dan Allah ko zan samu? Sai ta ce Allah sarki, ba ma ƙasida ta bace, ta ƙawata ce. Ta ce amma zan tambaye ta. Kaga ta mutunta ni duk da lokacin ban ma kai celebrity ba. Ta mutunta ni akan zan tambaye ta, in ta ce na baki namba ta sai na baki. Ta ce ba da ku tambaye ta. To Allah na gode maka, ni da ban san girman kai ba. Na ce menene, ki bata mana, ban san ko wace ce ita ba. Aka bata namba, muka fara gaisawa, sai take ce mini ita tana Saudiya yanzu haka, amma tana da gida a nan Gaida, kaza kaza kaza. To matan nan dai sunanta Hajiya Rukayya Abdulhamid Wako. To ana nan wata ran take ce mini menene, za ta dan ko ta tura kuɗi ne gidansu bai turu ba a Saudiyar, in ina da wani bankin haka in gwada kaza kaza, sai ta turo mu, in ya so sai in tura musu ni a nan Najeriya. Na ce ba damuwa. Wallahi ina lokacin ina ta Allah Allah zan canja waya, zan fara TikTok in gani ma me yake faruwa akan kasida ta. Wallahi kawai sai na ji alert da na tura mata banki, sai na ji alert na ₦50,000. Ni lokacin a tawa dai ta kaina, ba tare da wata wahalar sana'a ko wani abu ko ban taɓa riƙewa ba. Na yi shiru, na kalli kuɗin nan, ban girgiza ba lokacin, saboda ai aike na aka ce za a yi. Yauwa, sai na koma kan chat na ce mata saƙon ya shigo, ina za a kai? Sai ta ce mini, sai ta murmushi ta ce min naki ne. Ka san sai da na je na kuma wanke ido na in ga wai 5,000 ne.
5,000 ne ko 50?
5,000 ne ko 50? Wallahi Allah na gode Allah, na gode Allah. Na kira ƙawata, sunanta Sarauniya, tana nan a TikTok, kowa ya santa, tana ita take sai da kayan akushi. Na ce, nake ce mata, wance kin ji fa wannan matar abin da ta turo mini, yanzu yanda za ki tura kansu nan ba mu raba. Ta ce mini wa ai yanda nake so ki sai wayan nan ki hau ki ga abin da ke faruwa. Ai kawai ni na manta lokacin ko 1,000 ta ce in turo mata ne a ciki. Haka aka ta ce, na kuka fa na murna. Aka je aka siyo waya. Aka siyo waya, shine aka fara TikTok. Ni kaga soyayya Annabi ce ta janyo ni, ba ni da ra'ayinsa gaskiya, ban da ra'ayin wani TikTok waye, amma wallahi akan wannan abun, akan kasida Hasbunallahu sai na fara. Ina fara ana cikin ɗokinta kuma kawai sai na saki akwai magana. Ita kuma ita mata koradu, sai aka fi santa.
To wannan shi ne nasara ta farko kenan da na samu a rayuwa. Sannan a halin da ake ciki yanzu an biya min Madina, da azumin nan zan je. Kai, nasarori nasarori da yawa da yawa da yawa ga su nan dai ana ta samu.
Allah ya ƙara
Har ka dawo kai ma yanzu kai ne wai za ka yi wa za ka ba wani, ko ka so kai ma wani ya tashi ta taimakonka. To ka haka wannan ai nasara ce.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mutanen da duk a da ba sa girmama ka yanzu suna ganin kimar ka da mutunci. Wannan duk nasara ce ta manzon Allah.
Haka yake.
Dan in ba shi ba, ba wanda zai baka wannan nasarar. Wana taɓa jin wani malami yana wata magana, ya ce ko da ƙarya ka ce kana son annabi, to wallahi sai ya rufa maka asiri ko da abin da kake aikata ba daidai ba ne.
Karamcinsa ne.
Wallahi karamcinsa ne wannan. To ka gani mu ka me za mu ce a nasara?
Sai
Sai yanzu fa ni na manta da kalubalen.
Ya
Yanzu da za a ma dan yi min wani abu ko in dariya.
Nasarorin sun danne.
Wallahi Allah.
To, sai da tunda a da kina mu har yanzu ma kina da ɗalibai. Ko kin fara saita ki koya wasu salon yabanki wanda za ki iya samun halifofi, ko ma kina da su zuwa yanzu?
A shekaran jiya ma na naɗa wata halifiya a kawo wajen menene symbol ɗin Abacha, kawo lambu. Yawancin halifan ni fa ban san su ba.
Sai dai ki ji
Kawai sai dai in ji ana halifai na ne, kuma ko in ga bidiyon su a ce suna ƙoƙari kaza kaza. To zan datsi lokaci ne kuma sai in je in naɗa su. Kafin in ɗaukaka na taɓa zuwa wani ƙauye, kafin ma da ai wannan kasidar akwai magana waye, akwai wata a ƙauyen tana yawan duk inda ta je ta hau kasidar Indararo. Ban san ta ba, bata san ni ba. Wata rana sai aka yi haihuwa, ni kuma sai aka gaito ni. A da ni majalisi ake gayyata ta ni kaɗai. Ka fahimta, kamar namiji. In je in kasiduna da yan riyala ta, shikenan an tashi an yi biki ko suna ko waye. To aka gayyato ni ƙauyen, ni na manta ko ɗan Dalama. Is it? Ina tunanin na je ɗan Dalaman nan bata sanni ba, ashe dariya ake ta mata ihu mai Indararen gaskiya ta zo. Ni ban santa ba, ban san me take yi ba. Ina zuwa garin kawai na sa kasidar Indararan, na ji kowa yana bi, kowa yana bi, sai abin ya burge ni. Sai nake tunanin to wai ni ɗaukaka ta ce ta tsatsalle ko kasiduna sun zo aka kowa iya. A'a, kawai sai da ta kunne na ta nan sai na ji ana ce mata, irin wata tana ce mini ai wance ce ta zo ta yaɗa kasidar. Sai na jiyo na aje majalisa, na ce me kika ce? Ta ce kin ganta can ma tsokana ta kuka ba take, suna ta tsokana ta, ita bata sani ba, lantana ta zo mu gaisa. Kawai na kalle ta, na kalle ta, ana gamawa bayan na addu'a sai na ce da Allah ina son ganin, daman na ce a gaya min sunanta ko Zainab. Na ce ina son saka ji na ambaci suna raɗau. Zainab ta zo. Na ce kun san me ya ƙara kamba min ake ci Hausa ko in zo garin nan majalisi? Ka ce a'a. Na ce jin labarin ta akan kasiduna, ni kuma na ce sai na zo na naɗa ta. A wajen na fara naɗi a duniya tun ban kai ba. To ni ina son wai wasu an ce ko suna jin haushi da ko me, wallahi ni daɗi nake ji. In ji an ce an je wuce an ce an ga wata mace babba mata hau kasida ta waye waye, na ce ai ni daɗi nake ji.
Haka yake ƙwarai kuwa. To sai da ƙarshe, a da wace ƙungiya kika fito, tunda an ce sha'irai kuna da ƙungiyoyi?
To ni dai a wata ƴar ƙaramar da'ira na fito da take cikin ɗan Dishe, sunanta Da'iratul Ummatin Nabi, ita ce da'irar wannan baban ɗalibar tawa. Kuma kusan mu ne manya a cikin da'irar, amma a ɓangaren mata. Ka fahimta? To ka gani da'ira ta ce, sai kuma na zo na shiga sha'iran annabi. Yanzu kuma ina da ƙungiya ta kuma group zan ce, Indararo Foundation, inda tafiyarsa tana burge ni gaskiya. Tafiya ce ta taimakon juna. Idan wani ya samu nakasu ko wani abu dai na neman taimako a cikin group ɗin, to za a san da za a hahaɗa ko da 5, 10 ne. Ina jin daɗi.
Sha'irai ne ko da ne na al'umma gaba ɗaya?
Ita wannan sarauniyar da na baka labari, ƙawata, ita ce ta ce yanzu ɗaukaka ki ta ɗan kai, ya kamata a ce kina da group. To ni ba na son abubuwan mutane, irin ƙalubale a ta abubuwa. Sai na ce mata kai, ban da ra'ayin in buɗe group. Ta ce ai dai sai kin buɗe. Sai ta buɗe min group, sai ta ban admin. Tunda ta buɗe group ɗin ta ban admin, har gobe fa bata ƙara admin ba. To bata san ba za ta yi admin ba. Ni kuma mutane haka fans ɗina, wasu daga cikin sha'iran da na ga muna haka sosai da ba za su ba matsala ba, sai in ɗauke su sai na yi adding ɗinsu. Har group ɗin ya kai girman da yanzu ma in ka ce in yi adding ɗinka, sai na tsaya na ja maka lokaci in ga wai da gaske ma kana son group ɗin. Kuma zan tsaya maka bayani, group ɗin nan fa ba zallan na sha'irai ba ne ba. Group ne na wasu daga cikin fans ne, wasu ƴan uwa, sannan kuma da sha'iran. Programs ɗin da ake gabatarwa a group ɗin har gobe shi yake burge ni. Za a zo za a yi karatuttuka, Za a yi abin yabo, amma muna da rana ɗaya da za a yi nishaɗi saboda waɗannan da me ake cewa waɗanda ba sha'irai ba. Za a yi, sai muka sa masa suna nishaɗi a musulunci. A zo a yi barkwanci, a ɗan yi wasa da dariya da waye, su ma wai su san fa muna tare da su. Ba kullum mu zo mu yi yabo su mana lakin su ce sallallahu alaihi wasallama, kaga ba sa magana, ba su iya ba. To wannan ranar nishaɗin za mu iya cewa fito wance yi mana tatsuniya. Kaga mun ba su su ma lokacin su. To ni wannan shine ra'ayina. A haka kuma group ɗin yake tafiya.
To a ƙarshe sai da akwai wata kasida da ce za a rufe mana da ita. Ita za ki ɗauka ko kuma kawai in ba ki dama ki zaɓo kowace kasida ce a rufe da ita.
To amshi kake nufi za a rufe ko da baiti?
Duk wanda kike da.
To shikenan, a rufe da ita.
To.
Amshin da ita yana cewa abadan ko da babu ni, da'iman kina zuciya. So akwai wani salo a daga ƙarshen, shi zan ɗauko baiti ɗaya daga cikinsa. Duba da na gaya maka da ni ba yabo ba ce ba, kuma an ce kowane mutum tara yake bai cika 10 ba. Yawwa, to sai na wani baiti da yake burge ni a cikin kasidar da take cewa Rabbana adan sidiya kar abin cika saɓan duk da nai jasadi ya annakiya zuciya dattiya baibaye maɗahuriya sarkin naku ne ɗahira a ɗan ɗauraye don isar Abul Fadima kar a bar ni da ƙazantar da nai. To wannan baitin har cikin raina ina son sa, kuma ina jin sa, kuma ji nake an ma anshe sa.
Insha Allah.
Wallahi.
Sai da mun gode, Allah mai da ke gida lafiya.
Allahumma amin.